An samu babbar katsewar babban kebul ɗin na ƙasan tekun Maliya ya haifar da jinkiri da rashin sauri na intanet a nahiyar Turai tare da kuma Gabas ta Tsakiya. NetBlock, wata ƙungiya da ke sanya ido akan zirga-zirgar kebul ɗin a nahiyar, ta ayyana cewa an samu katsewar kebul ɗin a kogin Maliya na Red Sea, inda suka tabbatar da cewa yana gaba da Saudiya kusa da yankin garin Jidda, suna tabbacewa a nan matsalar ta faru. Sai dai a baya-bayan nan kamfanin Microsoft shi ma ya wallafa sanarwa cewa an samu babbar katsewar kebul ɗin ƙarƙashin teku wanda ake sa ran ya faru zai fi shafar yankunan Middle East. Kafar gwamnati a ƙasar Pakistan mai lura da harkokin sadarwa ta ayyana samun rahoton katsewar kebul ɗin a jiya Asabar. Hukumomi a ƙasar Saudiya da kuma babbar daular Larabawa ta UAE har zuwa wannan lokaci ba su fito sun bayyana matsayarsu a kan dalilin katsewar kebul ɗin ba. Sai dai masu amfani da harkar intanet a cikin yankunan ƙasashen haɗe da daular Larabawa sun ayyana damuwarsu akan samun jinkiri da kuma sauƙin takaitar amfani da intanet a cikin yankin. To sai dai a ɓangare guda, ƙungiyar mayaƙan Huti na ƙasar Yaman a cikin tashar su ta Almasira sun ayyana cewa tabbas an samu katsewar, amma ba su ɗauki nauyin abin da ya wakana na daga katse babban kebul ɗin sadarwar ba. To sai dai a cikin wata sanarwa da kafar gidan Amurka ta wallafa cewa yunkurin katsewa kebul ɗin tare da ƙaruwar hare-hare a yankunan akan kebul ɗin sadarwar, sun ayyana cewa yana da alaƙa da ƙasar Rasha da kuma ƙasar China a baya-bayan nan. Ƙasar ta Amurka ta ambaci abin da ya faru a kogin Baltic da kuma kogin Maliya da kuma kogin ƙasar Taiwan a matsayin waɗansu misalai wanda wajibi ne a ɗora alhakin katsewar kebul ɗin akan ƙasar Rasha da kuma China. Haka na hukumar FCC a ƙasar Amurka ta ayyana dabarun da za a bi domin gujewa al'amarin. Ta ce wajibi ne a bi sabbin ƙa'idoji don kaucewa amfani da fasahar ƙasar China kamar su Huawei da kuma ZTE domin gujewa sanya na'urar leƙen asiri a cikin gyara ko kuma shirin da za a aiwatar a nan gaba. So a taƙaice dai hukumomi sun ayyana afkuwar lamarin a matsayin dai zai iya kasancewa haɗari, yayin da ƙasar Amurka ke ta'allaka zarginta akan hari ne daga ƙasar Rasha ko kuma ƙasar China, yayin da suka ɗauki mataki domin gyara, suka tabbatar da cewa za a guji siyan kayayyaki da kamfanin waɗannan ƙasashe da aka wallafa ko suna da hannu a ciki domin gujewa amfani da sanya na'urorin leƙen asiri don gudun aiwatar da wannan abin a gaba. To sai dai a wasu bayanan da suka tabbata da sahihancin cewa akan iya samun abin yakan faru bisa kuskure ko kuma bisa hatsari saboda wucewar manya-manyan injinan jiragen ruwa ta kan Bahar ta Maliya tare kuma da nauyin kadawar guguwar ƙasan teku. Duk da wasu hukumomi suna zargin ƙungiyar mayaƙan Huti da hannu al'amarin, kasancewar ba wannan shine karo na farko da mayaƙan suke ikirarin katse kebul ɗin ƙarƙashin tekun ba, inda yake ba da matsalar sadarwa a manya-manyan ƙasashe da dama. Sai dai har zuwa wannan lokaci ƙungiyar mayaƙan Huti ba su fito sun ayyana ɗaukar matakin kai harin a hukumance ba, duk da cewar kafa Almasira ta cikin gidan mayaƙan na Huti ta ayyana faruwar katsewar a hukumance. To amma a cikin wani ci gaba guda fa, ƙasar Venezuela ta sanar da girke manya-manyan makaman yaƙi a gaɓar kogin ruwanta, kasancewar barazanar da ƙasar Amurka ke yi na farmakar ƙasar a kowane lokaci. Zuwa yanzu da ƙasar ta Venezuela ta girke manya-manyan makaman missiles samfurin ƙasar Iran tare da manya-manyan jirage marasa matuƙa su ma samfurin ƙasar Iran da ƙasar Rasha, inda aka tabbatar a wannan yaƙi da za a gwabza tsakanin ƙasar Amurka da kuma ƙasar Venezuela. Ƙasar Venezuela za ta amfani da manya-manyan makamai samfurin ƙirar ƙasar Iran tare da ƙasar Rasha, kasancewar ƙasashen manya-manyan abokanan hulɗa da kuma cinikayyar ƙasar ta Venezuela. Zuwa yanzu dai barazanar yaƙi na ci gaba da ayyana barkewa tsakanin ƙasar Amurka da kuma ƙasar Venezuela, tun biyo bayan zargin da ƙasar Amurka ta na cewa ƙasashen ƙasar Venezuela ta tura da wasu jiragen yaƙi ta kan saman jiragen ƙasar Amurka, wanda ƙasar ta Amurka ta zargi hakan a matsayin tsokanar yaƙi, yayin da ta aiki da manyan jiragen yaƙin F-35 jet na yaƙi a zuwa ga sansanin tare da aikewa da wasu ƙarin dakaru, wanda zuwa yanzu dakarun ƙasar Amurka a ɓangaren gefen ruwan ƙasar Venezuela sun kai mutum 4,500 tare da manyan jiragen yaƙi na ruwa guda takwas, wanda zuwa yanzu ƙasar ta Amurka ta ayyana takalar da duk wani yunkurin takalar fada da ƙasar ta Venezuela za ta ƙara yi a kan ƙasar to zai game da babban martanin yaƙi daga sojin ƙasar na Amurka. To sai da a baya-baya ƙasar Venezuela ta musanta ikirarin Amurka da cewa ita ƙasar ta ba a dillanci ko kuma safarar miyagun ƙwayoyi, inda ta ayyana zargin da matsayin wani abu da ƙasar Amurka ke son amfani da shi gurin kifar da gwamnatin ƙasar tare da ayyana yaƙi akan ƙasar ta Venezuela, kamar dai yadda ƙasar ta Amurka ta aiwatar a Iraki akan shugaban ƙasar ta Iran, akan shugaban ƙasar ta Iraki wato Saddam Hussein.